Da ɗumi-ɗuminsa, sabuwar rigima ta koma babba. Rikicin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira da jaruman Kannywood da al'ummar da ke jihar Kano. Tabbas rikici ya ɗau zafi, sai dai kawai ku dai masu sauraron mu ku ƙara gyara zama ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu sabuwar rigima ta ƙara ɓarkewa, inda kuwa za mu iya cewa ƙaramar rigima ta koma babba. Rikicin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ɗau zafi, inda al'ummar gari suke cewa tabbas wannan mawaƙi idan bai bar jihar Kano ba za su ƙona shi ko kuma su yi mai korar kare. Haka ma jaruman Kannywood sun ce za su cire wannan mawaƙi daga jerin jaruman Kannywood, domin kuwa abin da yake musu ya fara yawa. Wannan dalilin ne yasa suka ce za su cire shi daga jerin jaruman Kannywood. Haka ma kuma jaruma a cikin Kannywood ɗin, wato Aisha Humaira, ta ce ta dawo daga rakiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, don kuwa ta ce abin da yake mata kwana biyu ya fara yawa. Wannan dalilin ne yasa za ta ce ta daina mai magana ga baki ɗaya. Tabbas bayan faruwar hakan, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara dai ya shiga wani hali na ban tausayi, don kuwa duk wanda ya gan shi a wannan hali zai yi matuƙar tausaya masa. Sai dai kuma wasu jaruman Kannywood ɗin bayan hakan ta faru sun tausaya wannan mawaƙi, inda suke cewa za mu iya barin ka ka dawo Kannywood, amma kuma duk wani abu da kake yi za ka daina. Bayan jaruman sun gama faɗin hakan, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ce ba ƙaramin daɗi ya ji ba. A yanzu dai rikicin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da jaruman Kannywood ya ɗan yi sanyi, amma al'ummar gari sun ce ba za su ƙyale wannan mawaƙi ba. To kaɗan daga cikin abin da yake faruwa kenan na rikicin da yake faruwa a jihar Kano. Duka duka za mu iya cewa a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, sai ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu gami da sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora za ana sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma ka je nema zuwa su guraren. Mun gode sosai da sosai. Zamani News TV, tashar al'umma.